Haka ake yi?
Yi ƙasa bana. Zauna mana.
Me kake yi a gurin nan?
Gama ka zo ya nan gidanmu ne.
To bari in kai ka gurin mai gidanmu, in ya so sai ya tabbatar ma da me na zo yi. Tashi tsaye.
Tashi mana.
Umar Leader.
Sai godiya.
Kina lafiya?
Lafiya kalau, ya ƙoƙari?
Lafiya lau.
Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Taron matan nan ga su nan na zo da su, suna ƙofa gida.
Me yasa zaki kawo min su a daidai wannan lokacin? Kin san tafiya ce a gabana, kuma jirgi na ƙarfe 1 ne. So ba zan iya yin meeting ba.
To yanzu ranka ya daɗe, ya zami da su kenan?
Ki har haɗa su gaba ɗaya, dama na ce da ke. In ma list ne na gaba ɗayan su ki yi, ku yi duk maganganun su, ke kuma sai ki kawo min report. Idan akwai sallama sai in sa a baki kuɗi sai ki babba su. Shikenan fa.
To shikenan ranka ya daɗe. Mawaƙa sun kawo CD yana hannuna. Suna kuma buƙatar ganawa da kai.
Ke kike kula da ɓangaren entertainment na wannan tafiyar. Su kansu ba sai sun ganni ba. Dan abin shine, idan suka haɗa waƙoƙin nasu gaba ɗaya, kowanne ya kawo, a fitar a je a yi selection mai kyau na yadda za a dinga campaign tare da su, ki saka wadda tafi daɗi daga ƙarshe, a dinga sirkawa har zuwa tsakiya. Idan kika tattara wannan gaba ɗaya, su ma duka lissafin kuɗaɗen su sai ki kawo min shi, sai mu ga nawa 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 gaba ɗaya za a ba su. In kuma kuɗin goro za ku ke ga za a iya musu, sai a ba su gaba ɗaya. Menene sai sun zo sun zauna da ni.
Sai godiya. To kuɗin motar matan suna ƙofa gida.
Akwai PA, zan masa magana ya baki kuɗi, kuma ya baki kuɗi ki riƙe har sai na dawo daga Abuja.
To insha Allah. Sai godiya.
Sai godiya.